Abubuwan da mata suke jin tsoro a yayin jima'i. Abu na farko shine tsoron bushewan gaba. Akwai matan da za ku ga al'auransu sun, they are not wet, al'auransu yana saurin bushewa ko kuma suna bushewan gaba. Bushewan gaba abubuwa da yawa yana jawo shi. Na farko, akwai abubuwan da yake kawo shi kamar yani infections, rashin kula, old age, in mutum ya fara aging ma ana samun wannan abubuwa. Wani matsalan kuma ana samun shi lokacin haihuwa, ba a kula da gurin ba. Wasu kuma haka halittar su yake, ba wai su suka ja ma kansu ba, a'a, kawai haka. Akwai matan da naturally haka suke, a bushe al'auran su yake, ko ma me za ka yi musu sai dai ka yi haƙuri ku yi mu'amalan ku haka. To a yayin wannan jima'in suna jin zafi, suna jin zafin wannan mu'amala ɗin da kuke yi da su. So mata suna jin tsoron wannan abun, jin zafin bushewan gaba idan ana jima'i da su, rashin gamsuwa, ganin suke rashin gamsuwan da za su yi muku zai affecting ɗinku da sauransu. So shi ma wannan yana contributing na mace ta dinga jin tsoron yin yani jima'i da kai. Abu na gaba shine rashin motsawan sha'awa. Wasu mazan kwata-kwata ba su iya motsa mata sha'awa ba. Kawai idan sha'awansu ya tashi, su kawai ta kansu suke yi. Kawai idan sha'awansu ya tashi, kawai za su zo su kawai su zo su afka mace ne ba tare da motsa mata sha'awa ba. Ita bata ma san me ake yi ba, kawai ta dai ga ana wancan harkatin ne. So wannan ma mata suna jin tsoron yin wannan harkatin idan ba a motsa musu sha'awa, saboda rashin motsa sha'awa ba sa ma jin abin da ake so su ji, ba sa ji kwata-kwata. So mata suna jin tsoron wannan abu. Abu na gaba shine rashin lubricant ga wanda ba sa jikewa. Amfani da lubricant yana da amfani. So idan ba ku amfani da lubricant, gurin ba zai zama so moisturized da har za ku dinga wannan penetration din a cikinsa ba. So shi ma yana kawo wani other issue na mata su dinga ganin kaman sex is not even just giving. Sai rashin raba yabawa da halittansu. Akwai wasu mata mazan da kawai su ba su taɓa yaba halittar matansu ba, ko kuma ba sa yaba halittar matansu. Kawai idan suna yi abin yana sa mata su zama so uncomfortable, because yaba halittar mace yana sa mace ta ji cewa ta hannun zuciyarta ya natsu, jikinta ya kwanta, she build that trust cewa eh, you like her, she is sexy, you find her attractive haka. A yayin da namiji baya yaba halittar mace, to mace tana jin tsoron yin jima'i a wannan yanayin, because za ta ga kamar cewa ba ta yi maka ba, or what is happening to you, yeah. Sai abu na gaba, rashin yin saut a yayin da ake wannan harkatin. Idan ba a saut, yani kai baka wurin yi, ka zauna kamar dusa, baka cewa komai, you don't make sound, wannan sound ɗin da ake yi na daɗi haka da sauransu, na nuna cewa ina ana magana ana kina da daɗi, kina da kyau, kina da, in a sexy way, ana ma mace irin haka. So wannan abun yana mace tana jin daɗin shi, yana sa tana samun orgasms ma sosai, tana jin sha'awan yin wannan abu. A yayin da ka zauna kamar dunkulki ya ka mai rogo, baka cewa komai, mace tana jin tsoron jima'i a yayin wannan lokacin. Kawai tana jin kamar cewa abin kawai ana yin shi ne, ba wai ya gamsar da kai ba ne ba, kamar yadda kuma maza kuna son ku ji mace tana wannan saut ɗin. Sai abu na gaba, yin jima'i ba da natsuwa ba. Akwai mazan da yawa suna yin jima'i ba da natsuwa ba. You don't know how to lick your partner stuff, giving them head, touching them, taɓa su, shafa su, shan su gaba ɗaya. Akwai mazan da ba su iya ba, ba sa yin shi kawai da natsuwa. Kawai daga sun zo, wani ma zai je sha man power ɗin shi ne, maganin zubar ɗin shi, daga abin ya zumbure kawai zai zo ya afka wa partner ɗin shi ba tare da wani romantic way ba, aika ɗan saƙo, yi can, yi can, kawai afka mata. So wannan abun mata suna jin tsoron jima'i a wannan yanayin because ba sa jin daɗi gaba ɗaya. So if ka san kana daga cikin wanda suke irin wannan abun, so you gats canza ways ɗinka, because it's a total shutdown, bai yi ba. Allah ya samu dace.